Ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka a cikinta, wanda yake tun daga safiyarta har tsakiyarta har yammacinta rana ce wanda take tattare da albarka a cikinta. Da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muke miƙa gaisuwa zuwa ga ƴan uwan musulmi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da irin alkhairan da ke cikin wannan muhimmiyar rana a wurin. Kamar yadda aka sani, ɗan uwa musulmi, rana ce wadda ake gudanar da sallar Juma'a a cikinta. Wato, ma'anar Juma'a a tattaru mu bar masallatanmu waɗanda muke sallar kamsu salawat domin mu taru. Fa'idar taruwa daga ciki, ɗaya daga cikin fa'idodin, ana son imam ya watsa ko ya baza ko ya aika waɗanda za su yi mashi bincike a duk eriyar da suke halartar wannan masallaci da za a taru da Juma'a a cikinsa. A ji irin laifukan da mutane suke aikatawa a wannan area. Bayan wannan, a ji irin ayyukan alkhairi da mutane suke aikatawa a wannan area. Domin liman gaba ɗaya aka ce ya yi turba takaitacciya wanda take shiga zukatan mutane. Waɗanda suke ayyuka na alkhairi sai a ƙara ƙarfafa su, sai su ƙara samun ƙarfin gwiwa da za su ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi. Sannan waɗanda suke ayyuka kurakurai ko ɓanna sai a tunatar da su, sai su yi ƙoƙari, sai a samu wasu daga cikinsu, in ba a bari gaba ɗaya ba, wasu za su bari gaba ɗaya wasu ayyukan da suke mummuna, wasu kuma za su rage, wasu kuma ba za su shiga ba. Kamar yadda na fara faɗa na farkon, su kuma masu ayyuka na alkhairi da aka nuna masu irin aikin alkhairi, wani ƙila bai da sha'awar ya ci gaba da irin wannan aiki, to sai ƙoƙari sai ka kuma an samu ya ci gaba. Don haka ‘yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora a cikin al'amuran. To a yau, kamar yadda aka sani, koyaushe saboda Alƙur'ani yana da faɗi, sannan kuma malamai ba sa ƙoshi da Alƙur'ani, ba sa ƙoshi da shi. A yau, ina so in leƙa muna a cikin suratul Hud alaihi wassalam da kuma wasu surorin gwargwadon hali da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma maganganun magabata gwargwadon hali, domin ya zama tunatarwa a gare mu bi iznillah. Ba da ɓata lokaci ba, Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗe mu a kan ita wannan duniya da kuma ƙawar duniya. Asalin duniya ita daban take, matsayinta daban. Ita kuma ƙawar duniya, ita kanta Zaman kanta take, ita ma daban take. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya man kana yuridu hayata dunya wa zinataha, duk wanda yake buƙatar rayuwar duniya kawai da kuma kawar da take cikin duniya, duk wanda ke buƙatar. Sarrafin sarki ya ce, yuwaffa ilayhim, su da suka tattaru duniya suka sa gaba, Allah mafi sarki ya ce zai cika masu wannan duniya. In ya cika masu, da me zai cika masu? Allah mafi sarki ya ce, yuwaffa ilayhim a'malahum. Allah mafi sarki zai cika masu ayyukansu a nan duniya. Shi yasa kar ya ba ka sha'awa, ka gani ko an baka labari cewa hanyar neman abincin wancan ba hanya ce mai kyau ba, sai ka koma kana sha'awar saboda ne aikinsa ne ake cika masa a wannan duniya. Sallar da ya yi, azumin da ya yi, zakar da ya yi, hajjin da ya yi, kyautar da ya yi, sulhun da ya yi, duk wani aiki da mutum ya yi, sai Allah maɗaukin sarki sai ya cika masa a nan duniya duka ayyukan fiha a cikin duniya. Wa hum fiha la yubkhasu. Allah maɗaukin sarki ya ce ba zai rage masa komai ba. Akwai wanda a nan duniya za a cika masa aiki duk da za a biya shi a nan duniya, ba abin da za a rage masa. Amma me zai faru gare shi? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ulaika allazina, su ne waɗannan, laisa lahum, ba su da komai, fil akhirati, a ranar tashin alkiyama, illa nar, sai dai wuta. Duk abin da yake ya sa ba a kuɗi, duk abin da ya sa ba ya samu matsala, ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya yi zina, ya yi caca, ya sha giya, ya kashe wancan, ya sanya hannu a cutar da wani. Duk abin da zai yi na laifuka sai ya ga yana ta tsallakewa, yana ga kamar daɗi yake ji. Alhali kuma ɗan uwa musulmi, wannan mutum ana cika masa ayyukan sani wato da ya yi a duniya, sa'annan kuma bai da komai wanda aka tanadar mashi a ranar tashin alkiyama illa nar, sai dai wuta kawai. Wa habita ma sana'u fiha, Allah mutum sarki ya ce sai ya ɓata duk abin da ka aikata a nan duniya. In an baka sai a yi, sai a bata abu, kamar ana bin ka bashi, aka yi rubutu. Wani wuri in littafi yana da yawa kamar mu 'yan kasuwa, in ka ba ka biya bashin da ake bin ka, tunda ba za a iya yaga takardar ba, yana nan a kuma rubuce, sai a ɗauko ta biyu ko biyu, sai a zo a goge wannan abu, wanda ko wani yaro mai shagon ko kuma mai shagon Allah ya masa rasuwa, wani ya zo daga cikin iyalan ahalin shi mai shagon misali, ba za su iya gane waye ba ake bi ba shi don an riga an so. Don haka babu wani ko kotu aka kai ba yadda za a iya gane wannan ana bin sa bashi, wannan yana bin wannan bashi, saboda an soke wurin an goge. So wannan misali a lahira haka duk abin da mutum ya aikata, in dai za a cika masa ayyukansa a nan duniya, a biya mai buƙata, ya yi duk daɗin da yake so ya ji a cikin duniya, to za a biya masa, sai a ɓata ayyukan da ya aikata. Ranar tashin alkiyama zai wayi gari bai da wani aiki kyakkyawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ba'u, kuma sai a ɓata, a sake ɓata ma kanu ya amalu, da abu ya kasance yana aikatawa a duniya za a ɓata shi, ba za a ba komai ba ranar tashin alkiyama. In mutum ya tashi sai abin da zai tattare shi, zai tarar da shi Ya ci haƙƙin wani, akwai zunubin wannan da ya ci haƙƙinsa. Ya zagi wani, akwai haƙƙinsa. Ya yi caca, akwai haƙƙinsa. Ya yi zina, akwai haƙƙinsa. Ya je gidan wuta, akwai haƙƙinsa. Duk wani abin da ya yi na zunubi yana nan zube, amma ba ya da lada ranar tashin alƙiyama ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ma minkum min ahad, babu ɗaya daga cikin ku, illa sayakallamu rabbuhu yawmal qiyamah, face sai ubangijin sai ya yi magana da shi ranar tashin alƙiyama matsayin ya rasu matsayin sa na musulmi. Wa yasiru yamini, ya diba damansa, fala yura illa ma qaddamat min amalihi khair, ba abin da zai gani sai ayyukan da ya aikata na alkhairi. Wa yasiru shimalihi, ya diba wajen hagunsa, ba abin da zai gani sai tarin ayyukansa na sharri da ya aikata. Da wannan ne manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce fattaqun nar wa sharri ku ji tsoron wuta ko da daga balle da biyu, ku ji tsoron. Su waɗanda aka cika masu ayyukansu a nan duniya, su ranar tashin alƙiyama su ba wani aikinsu na dama da za su yi da su lada, don an riga an biya su buƙatar da suke da ita, sa'annan kuma an bata an kuma goge. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mun taɓa, sai mun dinga kula da irin waɗannan ayoyi. Don haka Allah mafi sarki aya ta gaba ce, afa man kana ala bayyinatin min rabbi, shin wanda ya zama yana da hujjoji, yana kan wasu hujjoji daga ubangijinsa, ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe sunan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana tausaya ma al'umma, yana tausaya ma iyayensa, yana tausaya ma wato duk wanda ya kamata ya tausaya ma, shin wanda yake akan wannan hujja min rabbihi, daga ubangijin shi, wa yatluhu, kuma yana karatun alqur'ani, wa yatluhu shahidun minhu, sa'annan wanda yake karanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato alqur'ani, mala'ika Jibrilu, shin mutumin da ya kasance akan wannan matsayi, wanda ya kasance a wannan matsayi shine mafi dacewa, ko wanda ya fi irin wancan neman sakamako na duniya? Allah madaukakin sarki ya ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Kuma kafin wannan littafi Alqur'ani akwai littafin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa shugaba ne, sa'annan littafin da aka aiko shi yake masu jagoranci akan komai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma akwai rahama a cikinsa, kamar yadda Alqur'ani yake da rahama. Injila a afwan, at-Taura ta Annabi Musa alaihi salam, za mu ga ayoyi da yawa sun yi kamanceceniya da ayoyi. Kun ga Alƙur'ani an yi magana wani wuri cewa imam, kuma rahama rahama a cikin Alƙur'ani da yawa. Salamuddin sarki ya ce ula'ika, waɗancan da ake magana, yu'ti min ula'ika yu'minuna bihi, waɗancan da ake magana suna yin imani da Alƙur'ani. Mutanen Annabi Musa alaihi salam sun yi imani da Attaura, haka ma mutanen Annabi Isa alaihi salam sun yi imani da Injila kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda bai yi bin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi ba daga ranar da aka aiko shi, su wannan kan in ya tashi ba shi ba Annabi Isa alaihi salam. Haka ma waɗanda suka ƙi bin Annabi Musa alaihi salam, ƙin bin Annabi Isa alaihi salam daga bayyanarsa, Mutanen Annabi Musa alaihi salam suka ƙi bin Annabi Isa alaihi salam, to su ma ba mutane ba ne waɗanda suke na Annabi Musa alaihi salam. Wannan musulmi daga cikin mun gane. Allah madaukakin sarki aya da abu na gaba cikin wannan aya wa ya ce wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafurta da Alqur'ani min al-ahzab, daga cikin kungiyoyi da suka gabata, sai Allah madaukakin sarki ya ce fannaru maw'idu, wuta ita ce aka yi musu tanadi a kanta kuma za su shige ta. Fala taku fi miryatin minhu. Allah madaukakin sarki ya ce kada ya zama, ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kada Alqur'ani ya zama yana da shakka a cikin zuciya. Ya kai musulmi, kada Alqur'ani ya zama yana da shakka a cikin zuciya, ma'ana hukunce hukuncensu. Ya za ka gane wannan? Sai ka je cikin suratul Yusuf alaihi salam, lokacin da sayyidatuna Hannatu abubuwa ya kai matsala tsakaninta da Annabi Yusuf alaihi salam da mutanen shi'a, wato azim shugaban, lokacin da gaskiya za ta bayyana, Annabi ta ce al'ana, yanzu kan zan faɗa muku gaskiya yadda abu yake. Ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ba zan iya kuɓutar da raina ba ga duk wani abin da ya zo. Innan nafsa, ta ce hakikatan ita rai la amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, tana umurtar ma'abuciyarta da mummunan abu sai abin da Allah ya masa. Ku diba ku, rai ba ta son abubuwa, rai ba ta son shari'a ko ta wace, rai ba ta son ruwa ko ta wace. In ba mu sani ba mu sani, illa ma rahima, sai abin da Allah ya masa rahama. Don haka da ka zama kana da shakka a cikin Alƙur'ani. In an zo da abu kaga ba za ka iya aikata ba, kai kai jayayya a cikin ka kama baki, ka roƙi Allah ya baka ikon da za ka aikata. Kada ka zama masu kawo cikas ga abin da ya shafi al'amarin Alƙur'ani, ba za ka iya ba. In jaruntaka kake ji, waɗanda na fi ka jaruntaka sun buga da Alƙur'ani sun bashi. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake magana azaba, akwai kafirin da ya sa ya aka kwanta ya sa yatsansa, sai da yatsan ya ƙone, ya ce in dai wannan wutar ce ba za mu bi ka ba ya rasu ya manzon Allah. So kaga wannan yake nuna maka duk wata jaruntaka ta, akwai waɗanda suka gabata kuma faɗa da Alƙur'ani ya ci su, faɗa da Alƙur'ani ya ci su kuma ba su ci nasara. Faɗa da Alƙur'ani ya ci su, ba su ci nasara. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kada zama Alƙur'ani ya zama yana da shakka a cikin zuciyarka, kar ka zama kana da shakka a ciki. Innahu al-haqqu min rabbika, Alƙur'ani gaskiya ne kuma daga Ubangijinka yake. Don haka kada ya zama yana da shakka a zuciyarka. Kai ma yanzu Alƙur'ani daga Ubangijinka yake, kada ka yarda Alƙur'ani yana da shakka a cikin zuciyarka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walakin na akasara nasi la yu'minu, mafi yawancin mutane ba sa yin imani da Alƙur'ani. Shi yasa ɗan Abbas mutum ne wanda muke kira da Hausa yanzu mu ce wada, abokin zamansa masallaci kamar yadda muke sahun gaba shine Sayyidina Umar. Da an gama sallah sai ya daga yatsunsa sai ya ce Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil. Da kun san Sayyidina Umar, duk wani abu da zai kawo musulunci cikas ko ka kawo wani abu wanda zai zo yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɓaci ko a cutar da wannan umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zai yadda ba. Yace da ba ya kai da ba, lima tasala Allah an yaj'alaka min al-qalil, me yasa kake roƙon ubangijin kai ya sanya ka cikin yan kaɗan? Yace ya kuma Ma ra'aita fi Qur'anil kabir, ba ka gani a cikin Alqur'ani mai girma, aksara mafi yawanci Allah subhanahu wa ta'ala ya kulu yana cewa qalilan hada, kaɗan ne masu shiriwa, qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne masu yin imani, kaɗan qalilan ma yashkuruna, kaɗan ne masu wa'azuwa, qalilan ma yashkuru, qalilan ne masu godiya. Sai ya ce ba ka gani, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala aksara yana cewa walakin na aksara nasi la yashkuru, walakin na aksara nasi zalimun, walakin na aksara nasi la yahtadu. Kai ya tattara da wancan aya ya ce baka gani ba, Allah mulkin sarki ya ce in ka bi mafi yawancin bayi a bayan ƙasa za su ɓatar da kai daga hanya. Shi ma sai da Umar daga ranar da an gama sallah sai ya ce Allahumma ja'alni min al-qalil, ya Allah ka sanya mu daga cikin yanka. In ba manta ba, ina muna magana abin da ya shafi matsala na rayuwar duniya. Ku diba irin halin da muka wayi gari akan matsala na wannan rayuwar duniya. Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Isra, Allah maɗaukin sarki da kansa ya ce, walaqad karramna bani adam, hakikan Allah ya karrama ɗan adam, wa hammalnahu fil barri wal bahr. Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ɗan adam a cikin ruwa, kuna ganin teku da jirgin matuƙin da masu zuwa sawo kayan domin su nemi abinci da kayan da za a ɗauko, an ɗauko su, wasu a ruwa suke rayuwa. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce karramawa da ya ɗan adam kenan. Sannan ga mu a bayan ƙasa, mu hau moto mu je Legas mu ɗauko kayan jirgin ya kawo. Ga abubuwa nan, wasu su yi noma, wasu su yi gadi, wasu dai ga abubuwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa razaqnahum min at-tayyib, sannan muka azzalta su da abubuwa kyakkyawa. Sun ka hana ɗan adam ya ci abu mai kyau, ka hana ɗan adam ya zauna lafiya, ka wulaƙanta wanda Allah ya karrama shi, kuma ka sani kai ba za ka ci nasara. Sala maɗaukin sarki ya ce wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Allah maɗaukin sarki ya ce sai muka fifita ɗan adam daga cikin abubuwan da muka halitta mafi kyawun fifita. Duk yadda sa yake za a kama shi a yanka, duk yadda raƙumi yake za a kama shi a yanka, duk kyawun maciji jan ciki yake, duk kyawun rago duke yake tafiya. Amma kai ga ya kai magana, ga hankali, ga ido, ga duk wani abin da za sannan a waye gari, ɗan uwa musulmi, a ce ɗan adam ɗin nan da yake da wannan hali saboda rayuwar duniya da kake neman ayoyin da na karanta a gaba, kake neman Allah mulkin sarki ya cika maka ayyukan ka tun a duniya. Sa'annan ranar tashin alkiyama ba ka da komai sai wuta. Shi yasa Sayyidina Aliyu karrama Allah wajha. Me yasa ake kiran Sayyidina Aliyu karrama Allah wajha? Sayyidina Aliyu tun da ya tashi bai taɓa kallon al'aurarsa ba, ma'ana gabansa. Shi yasa da an ce Sayyidina Ali sai a ce karrama Allah wajha. Allah ya bashi tanqimi. Sai ya ce satakunu fitina, fitina za ta kasance. Sahabbai suka ce, ƙulna, sai muka ce, wa ma makhraju minha, me mafitarta? Sayyidina Ali ya ce kitabullahi, littafin Allah alqur'ani. Ya ce kitabullahi, littafin alqur'ani, wato littafin Allah shine alqur'ani. Kitabullahi, ya ce littafin Allah shine alqur'ani. Salasa so ya ce fihi khabaru ma qablakum, a cikin alqur'ani akwai labarin waɗanda suke gabanin, wa khabaru ma ba'dakum, sannan qur'ani ya ba da labari waɗanda suke wato Za gabanin da gaba da ku da bayan ku, ya ba da labarin. Wannan gaba nake so in muna matashiya ga sakin Alƙur'ani da aka. Dole ne mu gaya ma kawunan mu gaskiya. Sayyidina Aliyu ya ce Alƙur'ani faslu, rarrabewa yake tsakanin gaskiya da ƙarya. Ya ce hablullahi matin, kuma shi Alƙur'ani igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, in an ce matin, wanda babu wani halitta da zai iya ɗauka. Yasa halin da muka ciki ba za mu ɗauki Alƙur'ani ba mu dinga karanta? Me yasa? Ku kalla lokacin gwamnati Obasanjo tana ɗaukar mutane ta kai su Saudiya, ta kai su Jerusalem, su dinga yin addu'o'i. Haka ma lokacin gwamnatin Goodluck tana ɗaukar mutane ta kai su a yi ta addu'o'i. Ni muhallin shahid, a yi ta addu'o'i. Me ya samu yanzu ba za a ɗauki malamai ba a dinga kai su umra? Me yasa ba za a ɗauke su ba a yi ƙoƙari cewa kowane wuri a dinga karanta Alƙur'ani? Don wallahi shi ne mafitanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da aka yi ittifaqan, don ba mu da lokaci, sura minti, da za a kashe shi, hada yan uwansa wasu waɗanda ba musulmi sun yi ittifaqi a kashe shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Sayyidina Ali, ya ce zo ka kwanta a gadona, ka sa mayafina, idan an zo za a kashe ka, in an kashe ka za mu haɗu aljannar firdausi da kai. Sayyidina Ali ya yarda da wannan, ya zo ya kwanta a gaban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kwanciya irin ta manzon Allah, wanda in ba ka yi ƙoƙari ba ka iya tantance manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyidina Ali. Ya zo ya kwanta, aka kewaye gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, makiya kafirai. A wannan hali da ake ciki, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da suratul Yasin. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara: Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun, وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Manzon Allah na kai wannan aya da na kai, wallahi dukkan su bacci ya ɗauke su. Manzon Allah ya ɗauki yashi da kansa, hannunsa mai daraja, sai da ya cika kunnuwan su. Suka kama hanya shi da Sayyidina Abubakar zuwa kogon. Ba ya dama da shi, bai hagu da shi, bai gaba da shi, bai baya da shi. Alƙur'ani ya tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka mu ma yanzu Alƙur'ani zai iya tseratar da mu a wannan fitintunu. Muna kira gare ku mahukunta, dole mu gaya muku gaskiya, muna cikin waɗanda na taimake ku har wannan sila da kuke kan wannan mulki suka. Wala dole mu gaya muku gaskiya. Kun saki Alƙur'ani, kun ɗauki makaɗa, kun sa ana ta zagin malamai. Gabana wani ya ce, ya zage, ya ce Allah ya tsine ma malaman Izala, gabana yana nuna ni. Allah ya tsine maku albarka. Amma Allah ya ji kan ɗalibin Bauchi bai rasuwa, ni gare shi na fara ji kan in karanta hadisi. Ya ce, ku bar zagin malamai, naman malamai guba gare. Wallahi an waye gari ko wata 2 ko wata 1 ina jin ba a yi ba, sai da ya zo ya kan kwana 5, wallahi bai da naira da zai kwana 3, ya ce wallahi sai na ɗauki 500 na bashi. To lokaci ya yi. Saboda haka duk wani malami da kuke gani ya yi iya abin da zai yi.
Lokaci yayi, muna kira gare ku ɗan uwa musulmi da shugabanni, ku ji tsoron Allah, a dawo mu Alƙur'ani, a ba da iko a yi ta karanta Alƙur'ani a hukumance. Masu karatun Alƙur'ani za su ji ƙarfi. Muna kiran ku don mu dawo mu gudu mu tsira da musulmanmu da waɗanda ba musulmai ba. Duk wannan aya Allah ya karrama su. Duk wanda ya yi silar da aka cutar da wani ba hanyar da Allah ya ce ba, to ya tanadi masaukinsa ranar tashin alƙiyama. Allah ya nuna jagora, Allah ya taimake mu. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala